To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimiran kasancewa da mu. Baby Nice ta kuyi na basal gida gida kuma daga garin Bunkura, daga Karaye, daga Madobi, daga Kura, daga garin Malam. Asma'u ce ta unguwar Na'ibawa ta 'yan lemo, Asma'un Janguza, Asma'un cikin Kuratandu. Universal gida gida. Ga na ƙara dawa tare da bazawara, na rasa ma ni me zan ce. Bazawara ta ɗan salo zan ci ko ta mai gidoga. Gashi dai al'amuran naki ge sai abin da hali yayi. To a shirin da ya gabata mun ji inda kike amarya kika ce wannan kaza da ake kawowa ke biki same ta ba sai jela kifi guda biyu, har kuma bai ma ki ci ba, shi ya cinye kayansa. Sannan miki alƙawari ya ce ko ba jima ko ba daɗewa zai biya ki da wannan.
Tabbas.
Mu kuma lokaci ya mana cikas ko, amma yanzu da muna da isasshen lokaci sai mu ce to amarya, da me aka waye gari?
To gaskiya dai Anta Asma'u, da dai aka wayi gari dai da ke abokansa sun zo a daren jiya din, sun dan babbani kuɗi haka dai sun tattara, kowa dan an ajiye abin da yake a hannunsa. Da gari ya waye su ya ɗiba ya je ya yo cefanansa, ya zo ya kawo dai maka karya. Yake ta tambaya ta ba a yi min gara ba ne ko ba za a yi min gara ba, na ce mishi za a yi.
Da Kayan ki da aka kuɗaɗen ki da aka
To shi abin da yake ta hangowa ma kenan. Wajen la'asar kwa zuwa ƙarfe 5 sai ga 'yan uwana sun zo gara, duk abin da ake yi ba abin da aka rage an kawo.
To masha Allah, hankalinsa ya kwanta.
Hankalinsa ya kwanta, kin ga an samu abin da za a ci. To wallahi Anta Asma'u, satin mu 3 a cikin gidan nan, sati na 3 da yin aure. Sai ya kyalla idansa ya hango wata yarinya a unguwar, ita kuma budurwa.
A unguwar?
A unguwar.
To.
Sai suka kulla kamar wata alaƙa ce ma, ina ga ko da tun yana zuwa ma ginin ashe wai ya ce yana santa. Ya je yana ta mata ƙarya kamar yadda ya min nima a baya. Da a zuwa fa wannan gini. To ni dai da na yi sati 3 nan sai abin ya bayyana. Har za ta zo ma ta ƙwanƙwasa gida tana neman shi. Da ya zo sai nake gaya mishi cewa me ya haɗin ka da wance? Dan ni sai da na tambayi yara ma aka gaya min sunanta wance, ga gidan da take can a bayan unguwa. Sai yake ce min wai ba abin da ya haɗa su, amma shi yarinya burge ta yake, son ta yake.
To.
Dan haka in zan iya zama in zauna, in ba zan iya ba ya ɗauko biro da takarda.
A sati?
A sati 3, na rantse miki da Allah.
Ba ma da tausayi rayuwar gaba ta yi.
Ya zauna a dokin ƙofa, shi ba zai iya ba, shi yanzu in wannan kayan abinci da aka kawo mana ma ya ƙare bai san ta ina zai ci da ni ba, gashi kuma aikin nan ma 10,000 da aka bashi an dakatar da shi, an ce za a daina bashi.
To gari yayi zafi kenan.
Gari yayi zafi, haka dai ya nuna a sati 3, ina wani zancen gari yayi zafi.
A'a to a yadda ya nuna mana tunda shi ɗan gidoga ne.
To a haka dai muka zauna, yana kuka ina kuka dai, ya nuna dai zai sake.
Kuka yake?
Eh, kuka yake wiwi da hawaye bibbiyu a idansa.
Wannan shi ma dan drama.
Wallahi kuka yake wiwi da idanunsa guda bibbi, shi ba zai iya ba, yan uwa sun kishi, ni ma yanzu gashi nan na kishi, shi bari mu rabu. Wannan dai kalmar ta zai gudun nan dai da ita yake tutiya.
To.
Nan ma zai kuma gudu ya shiga duniya. Na babba shi haƙuri dai, na nuna mishi komai ya wuce, na ka'ido na zuba mishi shi da wannan yarinya. To tun daga nan fa rayuwa ta zama na babu daɗi. Tunda ban daɗe ba na samu cikin yarinyar. ‘Ya'yanmu ta fara kenan. Nan ma aka zo batun laulayi da ke ina tsananin rashin lafiya da laulayi. Yayi ta zuwa yana yaɗa ni, na ƙi ci, na ƙi sha, na ƙin girki, ban da lafiya kullum abin da nake so sai in ce lemo ayaba nake so, shi bai san yadda zai ba. Tun daga nan dai karaya ta bayyana a filin Allah.
A kansa.
A kansa. To muna nan dai muna nan muna nan har aka haifi wannan yarinya. Ya ce ba shi da yadda zai yi min hakika. Bare kayan barka.
Lokacin kun cinye gara?
An cinye tun a wajen wata 6 ma zuwa 7. Gara ta ƙare tunda ai yana baki, ni ma kuma ƙawaye na suna zuwa. Kuma ga 'yan unguwa ga dai haka dai ga almajiri ga waye, an cinye komai. To dai ya ringa nuna shi wai ai irin nau'in matar da ike so ma shi iya son farar mace tas. Iya son doguwar mace. Iya son mace mai ƙiba, waye mutuwa ita duk dai haka dai salo iri daban-daban.
To ita wancan doguwa ce kenan.
Ita waccan ɗin doguwa ce, amma dai hasken nata dai na zamani ne.
Na gane, na kanti.
Yawwa, na kanti ne. To a haka dai.
Amma ke da ita ya fi tsayi?
Eh to gaskiya ta fi ni tsayi. To shine fa dai abu dai ya ringa dai taɓarɓarewa dai zama sai zama sai na haƙuri. Ni kuma dole na ma na yi haƙurin saboda ina budurwa ma Allah Allah ake yi so ake yi in yi maza in yi wannan aure.
Yau wato ballantana kuma in ce kuma na dawo ga ciki. Haka dai na daure dai rayuwar nan take ta tafiya haka dai, yau da daɗi gobe ba daɗi, yau da daɗi har aka samu aka haifi wannan ya. Yayi tsalle dire ya ce hakika ba zai ba har sai dai wajen azahar, wai wata yayarsa ko ta bashi aron kuɗi ne ko menene ya dinga caka yana ba zai. Kuma ran da na fara naƙuda na rage miki zance, ina naƙuda bai taɓa cewa wai Allah sauke ki lafiya ko Allah baki lafiya ba. Sai dai Allah isa namiji ne. Allah isa namiji ne. Shi namiji kawai yake so.
Wato addu'ar sa kenan.
Addu'ar sa kenan, namiji kawai. To haka dai muka zo muka wuna ana naƙudan nan, muka kwana aka tafi asibiti, nan ma ya nuna gazawarsa da ƙosawarsa a fili. Akwai wani wansa da na taɓa gaya miki ya zo ya sami iyayena akan zancen ya zama shaida a wannan rancen dukiyata da za a yi. To daga nan sai ya zamana sun dan samu alaka ta gaisawa, tunda kin ga ya shige mai gaba a can wancan cin bashi da zai, sai ke zuwa gidan mutumin. To ina naƙuda fa ina asibiti, ban san inda kaina yake ba haihuwar fari. Aka ce ya je ya siyo min abin da zan ci, ya nemo min maltina saboda in dan samu ƙarfi a jikina saboda naƙuda. Sai tafi gidan matar wannan wan nasa. Sai ke gaya mata ai ina asibiti na raina kowa, an yi an yi in haihu, kowa ya zo ya haihu a gabana ya tafi, ni na ki in haihu. Wai ina ta muzurai, wai likitoci sun ce in zo a min da abin da ya dace, wai na ki. Nan ma ya je kuma bata ne, eh ashe ya je yayi haka ne, shi da in yana da buƙata a gurin ka to ya bata mai shi. Ya je in gaya miki ta bashi abinci har da nama akan ya kawo mini. Ni lokacin da ta zo hankali na ma ba a jikina yake ba. Sai ki sai ai gashi nan ko gaishe ta ban ba waye waye, ita ma irin mutanen nan ce masu ɗaukar abu. Da ta zo take taimun kallon ai ban da mutunci tun Juma'a ina naƙuda gashi har yau Talata na ki an haihu, kamar an ɗora mishi wata wahala. Haihuwa ma kamar ni zan yi in yi in tafi, saboda shi da ba nan baya son wahala. Aka haifi wannan yarinya, muka kama hanya muka tafi gida. Yan nan tun da ta sai ya ringa cewa wai yanzu da ke da ita duka ni zan dinga ci da ku. Da ke da ita duka ni zan dinga ci da ku.
Ya karaya.
Ya karaya.
Inna lillahi. To dama kai ɗin guda ɗaya da ƙyar ake yi.
Kai ɗin guda ɗaya da ƙyar ake yi. Kuma na rage miki zance a baya Anta Asma'u, lokacin
cika min zancen kake rinka rage.
Lokacin da nake da aka sa wannan ranar auren mu, ai na ga miki ana ta sa ranar auren mu ana ɗagawa. Ana ta sa ranar auren mu ana ɗagawa. To sai ya zamana har na riga na yi makandin a gida. To da na gama makarantar, akwai wata mata tana da makaranta a wajejen area unguwarmu. Sai ta ɗauke ni haka. Sai ta sa ni, tana ganin tarbiyya na da hankali na, sai ta sa na ofis ɗinta. Sai ta ce mini in zauna in dinga in bata na haka ko ta fita ministry ko ta fita wani guri, ya zama in aka zo ba za a ga gurin a kulle ba. Sannan kuma malamanta in suka ga cewa gurin a buɗe yake da mutum a ciki, su ma za su mai da hankali wajen yin aikin su, tunda ba su sanya miki da ita ba. Sai ta ja ni kamar yatta a lokacin.
Ringa dai kullum mata da
ringa kulan mata. Wallahi Anta Asma'u, ana kawo mata matan nan kuɗi, in irga in ba da receipt, in ta zo in yi signing, in ta zo in mata lissafi, baban wane baban wance ga kuɗin su, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ta irga kuɗin ta har gwada ni take ma. In za ta fita ta bar kuɗi a durowa ta yar a ƙasan kafet menene ni kuma in ta fita zai share ta da ba a shigowa a yi mata shara a office din. Ni da nake ciki ni zan share mata, in goge mata, in hau kujerar ta in zauna. Dan na zauna a kujerar gefe ma ta ce ai office ɗinki ne ki zauna. Muna amana da baiwa Allah nan. Wallahi mutumin nan ya zo ya dinga hure min kunne, sai ya zo cikin ofis ne ce in bashi aron kuɗinta.
Kuɗinta.
Wallahi in ɗauka mata kuɗinta. Wani lokacin ma aka kawo kuɗin na aje a tebur. Muna ta hira da shi kuma kullum sai ya zo zance sai ya ɗauke kuɗin. Ni kuma in ban ga kuɗin ba, bata ɗauke ba, kin ga abu zan je in ce bata na yi bako ya sace kuɗi ba. Sai in ja baki na in shiru. Sai ya zama da dai akwai record book ɗinta, ba zan yi recording ba. In ban yi recording ba, ni kuma na rantse miki da Allah ban ci ba kuma ban san waye ci ba. Amma dai babu kuɗi. Ita kuma yadda da ta yi da ni a baya ta riga ta gama gwaggwada ni, ba za ta bi ta kai ba. Haka ya dinga cutar matan nan. Ya dinga to muka ringa cutar ta.
haɗuwa dai kuna
Tunda wani da hannuna zan bashi.
To shi
kuma yana da irin wannan ɗan su dabaran yawon farautan su da waye waye ɗin su, yana da ɗan wannan asiri. Wani lokacin ya ce ranta zai. In ya ranta ɗin, in ya dawo da shi zan yi recording zan saka a littafin bayar. To haka dai muka tsallake wannan.
To amma bayan fahimta.
Wallahi ni dai har muka raba, saboda ai kin san mutum ya riga ya yadda da kai. Ya riga ya gama auna ka, ya gama yadda da kai.
Ce miki ba kuɗi kaza ba Na gane, yanzu duk bashi shikan da ya ce da duk a haɗan tafi aka da wanda
Bata taba ai bata ma san babun ba. To bai biya ba. Ni ma kuma ban yi biya ba. Ni kuma ba zan gaya mata ba, ai da kunya ka fito ka ce wa mutum ka mai barna.
Subhanallah.
To sai muka tafi a haka. Kuma akwai lokacin ma da zaki ga in aka zo aka dan siya littattafai, tunda bayan fitatta za a zo a ce an zo siyan textbooks.
Na gane.
Idan na siyar sai ne replace, tana sai da littattafai wannan kuɗin da ya bata in sai da littafi in zaro, to dami dami ne a ciki, ba lallai ta gane ba, sai in biya wannan kuɗin.
Gane ma kawai, amma dan ta sa ranta ne ba za ki.
Yau ke san sai ka sa rai a abu zaka ga wannan.
Wato aka sai da littafi sai ki biya a wannan kuɗin.
Sai in biya a wannan kuɗin. Ita kuma in ta zo ko ta ga littafi ya ragu duk ba za ta gane ba. To sai ta ringa ma zargin kamar malaman ne suka zo ko sun batar da na wani yaro, tunda a salarinsu za ta cire ta biya ma yaron.
Na gane.
Suka zo suka ɗauka suka je suka mayar wa wannan yaro na shi dai a tafi a haka.
Aka dai gurgura dai aka.
To da na haifi wannan yarinya ta wata farko, ina ga watan ta 15 sai Allah ya azurta ni da wani ciki.
Lalle kan ya azarta ki.
Eh, to wannan cikin da na samu, tun daga ranar na rasa kwanciyar hankali da nutsuwa har yau.
Shi wannan ciki.
Ci wannan ciki. Ciki bai bayyana ba, kin ga a wancan na gaya miki na yi tsananin laulayi. To ciki bai yau sai na rage miki zance. Sai kai ni wata makaranta akan shi ba zai iya ci da ni da yadda na haifa ba.
Tunda ya ce yanzu ya
Ya eh, gashi hammu biyu. To sai ya ɗauke ni ya kai ni wata makaranta, tunda shi bai karatu ba, bari ya kai ni inda zan je ya ringa koyarwa, a ringa bani ko yaya yake, shi ya kawo abincin ne in ce fa ne. Ya kai ni makarantar nan, muka je, mai makarantar nan ta ce to in je in dawo za ta min interview. Ta min interview, ta bani play group a lokacin. Shikenan na riƙe mata, ta ce za ta ringa biya na 5,000. To kin ga ai kuɗi ne 5,000 a lokacin, tunda buhun shinkafa kansa 4,000 ne.
A lokacin.
A lokacin. Ƙaramin buhun shinkafa 4,000, kuma yar gwamnati.
Sarki.
Eh, to shine in ga miki tana bani 5,000 ba barkan mu ba. Ai kwan ga miki ta ɗauki wannan take bani wannan kuɗi. Muka zo na samu cikin wannan yarinyar tawa.
To na sana'o'i da kike daina ki kai?
Denawa ne. Ga keken ga komai, amma denawa ne.
To.
Da dai na dan fara lallan da kitso a unguwa, sai na ga ba a biya. Sai na tattara na watsar. Ina nan ina nan ina nan muna wannan rayuwa, da na samu cikin wannan yarinya. Ciki ya kai wata 4, sai na yi wani zazzaɓi na typhoid da malaria. Da muka je aka min gwaje-gwaje a kemis, aka ce ai ina ma da juna biyu. Ina dawowa na zo na gaya mai ko ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ya ce wallahi sai an zubar da shi wannan cikin.
shi wannan
Shi kenan, eh. Shi kenan sai ni kuma na ce mishi na rantse da Allah ba zan zubar ba, saboda na ji labarin aka ce in za a zubar da ciki ana iya rasa rai. Kuma cikin nan tun da aka faɗa min ina da shi ya fara motsi. Gaba ɗaya bai yi sati ɗaya da sanin ina da cikin nan bai fara motsi.
Kuma ka je to shi.
Ni kuma wallahi ba zan je ba in rasa raina. To shi kenan ni na ga zan iya. To tun daga wannan lokaci sai ya zama na gaba ɗaya al'amuran nasa ya ƙara dagulewa. Ba mutunci ba daraja, sai zantuttuka iri daban-daban, kula 'yan mata da ke daman wannan al'adarsa ce.
Ta 'yan mata.
Eh, tun da daman yana ma koyar da su rawa. In za a yi biki zai tara tika-tikan 'yan mata, tun ina faɗa har ma yayyo musu bidiyo ya zo ya nuna. Ɗan rawar ƙoroso ne. Ya zauna ya ci rawarsa. Ana nan ana nan, to abin da zai ƙara fara haɗa mu faɗan ma dai a yi gagarumi na farko. Zance na ji a unguwa cewa jiya an yi sallar asham, maza suka sa shi a gaba ya ja sallah ya kasa kawo fatiya. Kowane namiji da ya shiga gida ya gaya matarsa. To wallahi shine in gaya miki sai na ji maganan a gari cewa eh wai yayi sallah ya ja su sallah, irin a ce a wane shige gaba shige gaba, suka tura shi a gaba, ya je ya kasa hada fatiya.
Ko sallah Ma bai iya ba da?
Ya to yana da yayi, amma dai kin ga tunda in fatiya bata ci kawo da baka kata daidai ba, ai baka da sallah.
Taɓi
Zancen na ji makociya ta mafi kusa da ni, katangan mu ɗaya, ita ta fara yaɗa zancen. In an gani sai a tuntsire da dariya, ni kuma ban san me na musu ba. Kin san tsegumi na mata. Zance yana tafiya har ya dawo gare ni. Na zo na same shi na ce kaji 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 abin da ya faru, abin da na ji a unguwa. Da ke unguwa akwai kisan sabon guri, ba a rasa gulmace gulmace na matan layi, a fito a yi majalisa da yamma da la'asar a ƙofar gida, a yi waye waye waye. To ni kuma sai na zamana kamar ta daban a cikin su, tunda ba na fitowa wannan majalisar da safe. Na gaya miki ina koyarwa a wannan makaranta da ya kai ni.
Ga ba zama.
Ba zama.
Dawo ma ka gaji.
To kuma idan na dawo bayan na gaji, kuma kin ga yanzu gashi ina da yarinya ɗaya, duk wani abubuwa wanka kawai zamu da ita mu fita. To a lokacin zan zo kuma duk in gyaggyara gida, in san me zan dora mana, me zan dafa mana dai haka. Ba ni da wannan lokaci. Su kuma lokacin da nake aikin gida, lokacin suke wannan majalisa, anan ake haɗa wannan gulma. To shine da na gaya mai, yace wallahi tallahi haka ne, su suka takura mai sai ya shiga wannan gaba ya ja su sallah. Da ya ja su sallah shine kuma ga abin da ya biyo baya, ya ci gaba da wannan kukan da na gaya miki ya taɓa yi a baya cewa eh da ba su kai shi makaranta ba.
Na rashin gaskiya A ce har sallah ma baka iya A dole a samu matsala.
Eh wallahi. To shine in gaya miki sai A lokacin shine muka zauna akan cewa a ringa mishi karatu, tunda ke kin yi sauka ki ringa koya min karatu.
To ke me yasa biki koya? Gaskiya haka ya kamata.
Nan muka fara dai karatun haka, karatun baya tafiya saboda matsalar rashin sanin baki.
In an yi karatun zai manta kuma haka dai. Muna dai yi mu na boko, eh, mu na wannan, eh, haka ne.
In ya wuce ka ai ya wuce.
In ya wuce ka ya wuce ka. Aka wuce wannan matsala. Muna karatu dai abu bai dore ba sakamakon wannan cikin da na samu da ya ce sai an zubar, kin ga ba a zubar lafiya ina karatu zai yiwu. Na riƙe wannan ciki haka dai na gama laulayin ciki na haifi yarinya. To kan in haife ta sai na samu hawan jini. Jini na ya hau sosai har na rasa ido. Na daina gani a wannan lokacin. Na yi ta jinya, na yi da haihuwan nan ya ringa aiga irin ta nan alhakinsa ne sai da sai Daina gani ne kwata-kwata, na yi ta jinya a lokacin.
gani ke gomi.
To sai yake nuna cewa ai shi fa daman sai da ya ce a zubar da cikin nan kaman ba da ruwan shi. Ni na ja kaina da na zub da wannan ciki Da ba za a yi haka ba.
Da ba a yi haka.
Na gama wannan jinya, dan jinya sai da ta kai ta kama ya haɗa min kayana ya kai ni gida. Su dai yan gidan suna ja in ja dai akan in dawo ɗaki na, shi yana shi ba zai iya ba dai aka yi wannan dai abu ba daɗi. Ni ina zaune dai ina kuka, nan ba daɗi can ba daɗi.
Rana zafi.
Eh, haka na haƙura dai na zauna. Allah cikin yardar Ubangiji dai ban ma dai gama warkewa duka ba dai aka tattara ni. Baban mu ya ce lallai sai na tafi gida. Na ta kama hanya na ɗauki ata na tafi. Ina tafiya bana ganin mutum a nesa sai ya zo dab da ni, bana ganin abu a kusa, bana iya gane dai abubuwa. Na je to yarinya dai kafin in gama warkewa ta kusa shekara, tana doso shekara na kuma ya zama na bata cin komai, bata cin abinci. Yarinyar dai ta zo dai da larura.
Ita ma.
Ashe sikila ce. Jini na da nashi ya zama iri ɗaya. To yarinya dai ranan ina wannan makaranta da nake gaya miki ina koyarwa, sai na sami admission na tafi Sa'adatu Rimi nake makaratun part a lokacin. Ina wannan karatu to sai nake dan baranta a makota. Tunda kin ga sun zama su biyu, ita ce goyo, sai in bata da yayarta da na yayi. To ranar sai aka kira ni aka ce min ai yarinyar in zo ta suma. Ina zuwa na ganta, na ɗauke ta, na kira shi a waya, muka haɗu a bakin hanya muka tafi asibiti. Muka kai ta, muna kai ta aka ce to duk yadda za a yi sai an mata wani gwaje-gwaje. Da gwaje-gwajen nan bayan kwana 4 aka ce mu je mu karɓo, muka je muka karɓo yarinya dai ashe sikila ce. To tun daga ranan da aka zo da wannan result na cewa yan nan sikila ce, sai cewa ya gaskiya shi har ga Allah daman cikin nan tun farko ya gaya min azub da shi. Ban ji shawararsa ba. Na zo na haifi cikin nan, na zauna na ɗora mai wahala, muka zauna aka yi wannan jinya. Yanzu kuma gashi wata jinya ta kuma zuwa. Shi don haka in je in yi shawara, rabuwa ce ko zama. Sai dai mu rabu, ba zai zauna da ni ba. Na ce to shikenan.
To ku a nan lokacin ba wayewar test da ake?
Eh, a lokacin gaskiya ba a yi, ba a damu da dai aka san saurayi da budurwa ne, ba wata test da ake yi. Na kama hanya na je na sami yan uwana na gaya musu, iyaye kenan. Na ce gashi gashi gashi, aka ce ai kwa dan me yasa za a ce a rabu? Ai babu zancen wata rabuwa tunda har an riga ga 'ya'ya. Sai dai in je a zauna. Na dawo gida bayan sallan magrib na gaya mishi cewa ai an ce kada a rabun nan. Sai ce to shi kenan. Da na ce mishi kada a rabin nan, tun daga ranar ya ce to daga wannan to din fa abin da ya ƙara cewa sai ya zama na ya zara hannun shi. In muna zaune a guri ma da ni da yaran baya zama a gwan. In muna tsakar gida to yana ɗaki. In yana ɗaki to ya raba hanya da mu. Ashe dai yana ɗan shirye-shiryensa dai a kanmu. Daga baya ashe akwai wata bazawara ma da yake tare da ita, abun bai bayyana ba sai yanzu da wannan larura mu ta bayyana. Bayan waccan an gama wannan, eh, dama shi kusan ko da yaushe na gaya miki shi har tara matan ma yake koya masa rawa. To shine fan gaya miki muna nan muna nan yarinya dai jinya kuma sai ta bayyana. Kisa ita sikila daga ran da aka faɗe ta, to daga ranar kuma duk wata larurar ta take bayyana.
Ita haka take.
Eh, yarinya nan na yayyanke mata farce gaba ɗaya, da gari ya waye hannu ya kumbura ya ja ruwa. Duka yatsanta guda 10 ta yi fari haske, aka ce sai an sa mata jini. Muka je asibiti ma aka rasa jinin da i daidai, sai nashi aka ɗauka, sai aka yi musanya, suna da irin wanda take da buƙata, aka yi musanya aka sa mata. Muka dawo. To sai ya ga dama zai ba da 200 ko 300 ya ce mu yi cefane mu yi awo a ciki, komai dai ya janye hannun shi daga kanmu. To muna nan muna na yarinyar nan bata kai cikakken wata 4 zuwa 5 ba. Kin ga da fara kenan jinyar ainihin jinyar wannan sikila. Sai cewa yayi min zai je maulidi. Zaka je maulidi? Ya ce eh. To daman da kina gaya miki suna harkar kiɗa. Rawa, yana ko yana da sifiku da yake koyar da rawa. To in za a yi maulidi, in aka zo aka yi haya, shi zai je kwana a gurin yana dan tattaba masa kayan saboda yawa yana jona musu. Ya je maulidin nan, wala daga maulidin nan anta Asma'u ban ƙara ganin mutumin nan ba.
Daga maulidi.
Daga maulidi da ya tattara, ashe dai Eh, ashe ya gama kwashe kayansa, ni ban sani ba.
Sun tafi hallara.
In ya fita da kala ɗaya biyu, kala ɗaya biyu, a haka yake ta kwashe kayan, sai ya kwashe yawancin kayan da yake da buƙatar zai amfani da su. Ya tafi. Maulidi aka kwan aka waye.
Shiru.
Ban gan shi ba.
Ba a yi maulidi ba.
Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, har aka kwana huɗu.
Bai kare ba maulidi.
Eh, bai zo ba.
Kika sani ko halara ake zuwa guri gari gari kin san.
To wallahi ni dai ban sani ba. Ni kuma a lokacin haka sai hankali na ya tashi, na kasa daurewa. Sai na tafi gidansu akan in je in gaya musu fa ga halin da ake ciki, yau kwana 4 ban gan shi ba. Ina zuwa gidansu ina gama faɗa, matan wani, wata matan wansa sai ta ban labari cewa ai in zo ta nuna min wani abu.
Ta kafin ta nuna miki wannan abin dai lokaci ya cin mana, a gafarce mu masu sauraro, za mu tara a shiri na gaba.